الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المستمعون الكرام. Yau wannan shine darasinmu na 14, darasinmu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani mai girma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani, kuma Allah ya yi umarni wa rattilil qur'ana tartila. Idan mai bibiyan wannan shirin yana tare da mu, zai ga muna magana akan ahkam annunu sakina wa tanwin. Mun shiga bayani akan hukumu izharil halki. Mun yi darasi na ɗaya akan abin da ya shafi izharul halki. Mun yi darasi na biyu akan abin da ya shafi izharul halki. Yau shine ad-darsu thalith fi ahkami al-izhar al-halqi. Yau za mu yi darasi na uku akan abin da ya shafi izharul halqi. A darasin da ya gabata mun zo da hurufu izharul halqi ala tartib, mun zo da abiyat inda malamai suka yi magana irin su in ghaba anni habibi hammani khabaru, irin su akhi haka ilman hazahu ghairu khasirin, irin su abinda Imamu Shatibi ya kawo ala haja hukumun an makalihi ghufila da sauran waɗannan. Darasinmu na uku na yau za mu yi magana a suratuhu, ma'ana suratu izharil halqi. Lil izharil halqi sura mukhtassa, فصورة الإظهار الحلقي 18 سورة. Yana da surori fiskoki ɓangarori har guda 18. Amma ta yaya aka yi surorinsa suka koma 18? Ce li'anna kulla harfin min al-hurufi sitta, domin kowane harafi daga cikin hurufu sitta, hadhihi al-huruf hamza, ain, ghain, ha, kha, ha, hadhihi al-huruf sitta وهي حروف إظهار الحلق، لأن كل حرف من الحروف الستة، وإن سنة حروف في قداشدة، إما أن يقع مع النون الساكنة في كلمة، كودي يزو tare da nunu sakina fi kalimatin, imma an yaka'a ma'a nuni sakina fi kalima, ko dai ya zama tare da nunu sakina ɗin yana cikin kalma guda. Kamar yaya kenan muna iya samun izharul halqi tare da nunu sakina amma fi kalimatin wahida? Misali mu ce fasa yunghiduna, fasa yunghiduna ilayka ru'usahum. Abi an-nun sakina wa ba'daha al-ghayn, dan an-nun sakina hukmuha ibhar al-halqi. Limadha? Li'tiyani حرف الغين بعدها, وحرف الغين هذا من حروف إظهار الحلق. نقول Fasayunghiduna ilayka ru'usahum. Fasayun yun, هذه النون الساكنة حكمها إظهار الحلق لإتيان حرف الغين بعدها، وحرف الغين من حروف إظهار الحلق. إذن كنا منسى النون الساكنة في كلمة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى. Anan mun same shi fi kalimatin wahida. Akwai misalai da yawa wanda duk suna nan, za mu zo da su insha Allah ta'ala. Aw fi kalimataini, ko mu samu nunu sakina sai mu same ta a cikin me? A cikin kalmomi guda biyu. Kamar a yaya? Misali, kamar yadda muka faɗa ranar, za mu iya samu mu ce lam yakunil ladina kafaru, lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi, lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitab. Wa hadhihi an-nun hiya an-nun as-sakina. نقول هذه النون الساكنة حكمها إظهار الحلق. لماذا؟ لإتيان حرف الهمزة بعدها، وحرف الهمزة من حروف إظهار الحلق. نقول هذا حكمه إظهار الحلق، حكمه إظهار الحلق. إذا من كلمتين، دومين كلمة من daban, kalmar ahlu daban, ya zama a cikin kalmomi guda biyu. Saɓanin wannan nunu sakina fi kalima, harfu izhar wa huwa al-ghayn fi kalima, sun zo a cikin kalma guda ɗaya wa'annan, amma wa'annan sun zo a cikin kalma min daban, ahli daban. Idan lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, min ahli alkitab. Ko kuma a ya zama bayan tanwini, wato an samu harafin izhar ya zo shi amma bayan tanwini, ya zo shi amma bayan tanwini. At-tanwin imma an yakuna ko fathataini ko kasrataini ko dhammataini. Fataha biyu, kasra guda biyu, dhamma guda biyu. Idan ya zo to shi ma yana ɗaukan hukuncin izharul halqi. Kamar yaya? Muna iya cewa wa min sharri ghasiqin idha waqab. Idha ghasiqin idha, idan wannan at-tanwin hukmuhu izharul halqi li'itiyani harfi li'itiyani al-hamzati ba'dahu, wa harfu al-hamzati min hurufi izhar al-halqi. Sai mu ce kenan wannan hukuncin sa ya zama izharul halqi. Izharul halqi yana da maratib, maratibuhu thalatha, maratib din guda uku ne. To lokacin mu ya riga yayi, in Allah ya da a darasin mu na gaba za mu dora akan maratib zuwa inda Allah ya kaddara mu kan insha Allah. Wa sallallahu wa baraka ala hadha an-nabiy al-karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.